Taskar tatsuniyoyi. Jama'a masu kallo da sauraronmu, har wala yau dai muna cikin bunƙasasshen sharfin littafin Taskar Tatsuniyoyi daga Farfesa Salisu Ahmad Yakasai. Yanzu kuma za mu ci gaba. Ku biyo mu. Sai kuma littafi na 14 a cikin taskar mai lakabi da Muguwar Kishiya da wasu labarai. A cikin wannan littafi za mu zaɓi labaru ko tatsuniyoyi biyu don yin tsokaci, wato Muguwar Kishiya na ɗaya a shafi na 631 zuwa na 634 da kuma Kura da Kaza a shafi na 669 zuwa na 672. Wannan labarin wani mutum ne shi da iyalinsa mata biyu, kowace da ‘yarta. Da Allah yau mai gidan rasuwa, sai uwar gidan ta yi ta wulaƙanta ‘yar amarya a koyaushe. Kwanci tashi sai ranar jajibiri ta yi a inda ‘yar amarya ta tsefe kanta domin ta yi kitso. Amma da kishiyar uwarta ta ji haka, sai ta bi gida-gida tana cewa idan ‘yar kishiyar tata ta zo kada a yi mata kitso. Da yarinyar ta fito, duk inda ta je sai a ƙi mata kitso. Haka ta yi ta yawo har ta fita bayan gari inda ta ga wata bukka, sai ta ce, Allah ya sa in sami mai yi mini kitso ko da ba ta iya ba. Wadda ke ɗakin ta ce ta shiga. Da ta shiga sai ta ga wata mata kyakkyawa a inda ta buƙaci ta yi mata kitso, kuma matar ta yarda, kuma ta gaya mata cewa mijinta maciji ne. Yarinya ta ce ba kome, suka fara kitso. Sai matar ta gaya wa yarinya cewa in kin ji ƙwari da cinnaka suna cizon ki, kar ki tashi. Yarinya ta ce to. Matan ta ƙara da cewa idan kuma kin ji mijina yana zuwa sai ki rera wannan waƙa. Sai can ga mijin ya taho, sai ta fara rera waƙar. Daram daram gane zuwa gane zuwa, daram daram gane zuwa gane zuwa. Sai ita ma yarinyar ta karɓa waƙar har ya iso. Matar ta kama yi mata kitso manya-manya, shi kuma ya kama yi mata ƙanana-ƙanana. Da ya gama sai ya ba ta kaya masu kyau, ta yi godiya ta kama hanya ta tafi gida. Da kishiyar uwar ta ga abin da ya faru, sai kishi ya kama ta, ta ce wa ‘yarta ta je ita ma a yi mata kitso. Ta bi gari ta ce idan ɗiyarta ta zo kada a yi mata kitso. ‘Yar ta tafi neman mai yi mata kitso ta rasa, har ta kai inda aka yi wa ‘yar uwarta kitso. Da shi shigo bukar sai ta tarar da matar, ta gaishe ta kuma ta ce ta zo ne a yi mata kitso. Sai matar ta shaida mata cewa to amma fa mijina maciji ne. Sai yarinyar ta ce cap, yaya ga ki kyakkyawa da ke amma kuma mijinki maciji? Sai matar ta ce idan ina yi maki kitso kika ji cinnaka da ƙwari suna cizon ki, kar ki yi tsalle. Yarinya ta ce lalle zan yi tsalle, in yi ihu har ma in yi kuka. Matar ta ce kuma in kin ji mijina yana zuwa sai ki rera wannan waƙa. Yarinya ta ce ke ni fa na zo ki yi mani kitso ne kuma ki bani kaya kawai. Matar ta ce ni dai ba ruwana, duk abin da zai faru. Can sai ga mijin yana zuwa yana waƙa, amma sai matarsa ce kawai take amsawa. Da ya zo sai ya bi kan yarinyar ya haɗiye ta. A lokacin da ya zo daidai yatsunta sai ya tsinke su, ya aika macizai su kai wa uwarta. Da suka je sai suka wurga mata, sai ita kuma ta sake wurga musu, suka sake wurga mata. Da ta duba sai ta ga ashe yatsun ‘yarta ne. Daga nan sai ta fara kuka tana cizon yatsa tana dana sani. Wato dai idan za ka haƙa ramin mugunta to ka haƙa shi gajere. Sai kuma labarin Kura da Kaza a shafi na 669 zuwa na 672. Wannan labarin kura da kaza ne waɗanda suna zaune tare kuma sukan je cin kasuwa tare. Wata rana sai kura ta kama akuya ta ɗaure ta, Kuma ta ce, "Bari in na je na ci kasuwa zan zo in kama abata." Bayan tafiyar kura kasuwa, sai akuya ta fara neman taimako. Duk wanda ta kira ya kwance ta sai ya ce, "Cap, ya kura za ta ɗaure ki mu kuma mu kwance ki?" Can sai kaza ta zo a inda akuya ta nemi taimakonta. Kaza cikin tausayawa ta ce, "To wane mugun mutum ne ya yi wannan wulaƙanci?" Ta kwance ta sai ta wuce kasuwa, da ta je sai ta sayo ruwa da kayan ciki. Da kura ta zo sai ta tambayi mutanen wajen, "Don Allah ko kun ga wanda ya zo ya kwance akuyar da na ɗaure nan?" Sai mutane suka ce, "Ai kaza ce ta kwance ta." Kura ta ce, "Lallai yau za a yi wadda za a yi. Manyan wanda ma sun kasa kwance ta sai wannan fitsararre kaza marar gashi, bari ai za ta zo." Ta tsaya tana jiranta. Da kaza ta zo sai kura ta tambaye ta, "Ke ce kika kwance mini abinci na?" Sai kaza ta ce, "Eh." Sai kura ta tambaye kaza, "Me kike gadara da shi ne?" Kaza ta amsa da cewa, "Ba wani abu ba ne ban da ƙarfi." Kura ta ce, "Ƙarfi?" Kaza ta ce amsa da eh. Sai suka fara kokowa. Sai kaza ta watsa ruwan da ta sayo a jikin kura ta ce, "Ba ga irin ta ba, tun ma ba mu yi nisa ba har kin yi zufa." Kura ta ce, "Ki bari kawai." Sai suka ci gaba da faɗa. Sai kaza ta zuba mata kayan cikin da ta sayo, sai ta ce, "Tsaya tukunna, gashi tun ba a je ko ina ba hanjinki ya fito waje." Da kura ta ga haka sai ta kama gudu, in ta tsaya ta duba sai ta ga hanji, sai ta ƙara gudu har dai ta je ta mutu. Ƙarshen wannan bunƙasasshen sharhi kenan daga Farfesa Salisu Ahmad Yakasai da sashen nazarin harsunan Najeriya, Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, Sokoto. Ku ci gaba da biyo.